Da ya ɗauko wannan hadisin ya fassara shi da irin fassarar da Malam Abdul Jabbar kake yi. Hasali ma shi wannan hadisin yana da kyau mu ji menene mahaifinka ya faɗa akan fassara shi wannan hadisi. Ga littafin da mahaifinka ya rubuta, Allah ya ji kansa da gafara, fassara na Ashifa. Amma gudun lokaci ba zan karanto abin da ya ce ba, amma akwai yayanka shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya ya fassara wannan hadisi, kuma za mu danna yanzu al'umma su ji menene ma'anar wannan hadisi. Ita wannan matar magana yake kan falala da daraja da tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ce mai matsala a ƙwaƙwalwa, ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabbansa, take cewa ya ma'aikin Allah, ina da buƙata. Annabi sai ya ga ya mutunta ta, ya mutunta sahabbansa, ita je kiki zauna ki jira ni. Ya je ta zauna, annabi ya bi ta, da ya bi ta suka tattauna. Duk wannan lafazin ni a shirye nake na kawo, akwai shi a cikin Sahih na Ibn Hibban, akwai shi a cikin Musnad na Imam Ahmad da ragowar littattafai masu yawa waɗanda suka kawo shi. Amma a kunna a ji menene ma'ana hadisi na bakin yayansa, idan da ragowar mintuna kuma sai na karasa.
Radiyallahu anhu.
An ruwaito ga sayyidina Anas, Allah ƙara yadda gare shi.
Anna imra'atan kana fi aqliha shay'un.
Cewa wata baiwar Allah wacce tana da ɗan wani motsi a hankalinta.
Na'am.
Wata ana cewa ita ce wato sai da tana Ummu Zufara, wacce ita ce mai wato me kuke cewa tsifa, mai yi wa sai da tana Khadija, mai yi mata tsifa a lokacin da take zaune da ma'aikin Allah. To ita ce take zuwa ta yi mata tsifa. A to ba su karasa dai su sun ambaci naka, ba zan yi wannan gangancin ba. In kuma ijtihadi ne kuka yi shi, to gashi nan, in kun canka lada ɗaya, lada biyu, in kun kuskure lada ɗaya. Cewa suka yi mai mata tsifa, mashaƙa suka ce, mashaƙa, mai mata tsifa, mai taje mata kai.
Ja'atu fa qalat inna li ilayka hajatan.
Ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ce ya rasulullahi, ina son ganin ka, akwai wata buƙata da na zo wajen ka a kanta.
Qala ijlisi ya ummi fulan fi ay tariq al-madinati shi'ti ajlis ilayki hatta aqdi hajataki.
Saboda irin hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, a'di kulli dhi haqqin haqqahu, kamar da na faɗa a baya. A maimakon ya zaunar da ita a nan, to tana cikin hali na larura, ta ɗan samu 'yar motsuwa a hankalin. To da haka ta zauna a majalisin tare da sauran sahabban ba abu ne wanda zai zama su so shi ba raguwar. Kada ya zama su ɗin ya yi abin da zai sosa ransu, sai ya kula da haƙƙin kowa, ya kula da kuma wato mutunta kowa. Su ya tsare nasu wato janibin, ita ma ya tsare nata janibin. Sai ya ce mata to ki je ki zaɓi duk inda kike so a hanyoyin Madina, ki zauna ki jira ni, ina zuwa, zan zo na saurare ki. Saboda abin da shi zai iya jura daga gare ta ba kowa zai iya jura ba. Haka ya zaɓi su gana daga shi sai ita, har kada a samu wani wanda zai ce ta yi masa wani abu ba daidai ba, ta faɗi wani abu wanda ya tada hankalin wani ko wani abu mai kama da haka. Shi zai iya jure kayansa.
قال فجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها حتى فرغت من حاجتها.
Ta je kuwa ta zaɓi inda take zo ɗin ta zauna. Ma'aikin Allah kuma ya cika mata alƙawari, ya je ya zauna a inda ta zauna ɗin, ya saurari duk irin buƙace-buƙacenta kuma ya biya mata buƙatun nata.
وعن أنس رضي الله عنه.
An ruwaito ga sayyidina Anas, Allah ƙara yadda gare shi.
Minti 10 sa sun cika.
Wannan hadisi kamar yadda kuka ji fassararsa daga bakin shaƙiƙin Malam Abdul Jabbar, Malam Musa Al-Kasiyuni, shine sahihi ya fassara ingantacciya. Duk malaman da suka rubutu a tarihin musulunci suna kawo wannan hadisi a babi da yake nuni na tawalu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad a wannan littafi da Malam Sheikh Nasir Kabara ya fassara, a wannan babi ya kai shi. Al-Imam Muslim shi ma a wannan babi na tawalu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shi. Al-Imam Ibn Hibban a wannan.